لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, wato Africa TV 3, kuma a wannan lokaci, kuma a cikin shirinmu mai taken kurakuran alhazai. A zaman da ya gabata mun gabatar da wasu kurakurai da alhazai suke yi wanda ya shafi ɗawafi. Hakanan kuma idan aka je sa'ayi, nan ma akwai wasu kurakurai da ke faruwa. Farko dai, idan an je sa'ayi, abin da aka fi so kafin a hau kan dutsen Safa, mutum zai karanta ayan nan ta cikin Suratul Baqara, zai ce: "Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim." Sannan idan ya hau kan dutsen Safa, zai fuskanci ainihin Ka'aba, ya ce: "Nabda'u bima bada Allahu bihi", wato za mu fara da abin da Allah ya fara da shi wajen ambato, saboda a cikin ayar Allah ya ce: "Inna safa wal marwata", sai ya fara da ambaton Safa. Saboda haka mutum zai fara da abin da Allah ya fara da shi. Zai hau kan dutsen Safa, ya fuskanci alƙibla, sannan kuma ya ɗaga hannayensa ya yi addu'a. Addu'ar da ake so a yi a wajen shine: "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdah, anjaza wa'dah, wa sadaqa abdah, wa hazama al-ahzaba wahdah." To addu'ar da ake so a yi kenan. To amma nan akwai kurakuran da mutane suke yi. Wasu idan sun hau kan dutsen Safa, sai su ɗaga hannayensu biyu haka, su ce Allahu Akbar, kamar mai yin sallah. To ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da haka ba. Kawai dai abin idan mutum zai ɗaga hannayensa, ya ɗaga hannayensa kamar mai addu'a, ya yi haka, sannan ya ce: "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir", zuwa ƙarshen addu'ar. Ba wai mutum ya ɗaga hannaye ya yi kabbara har sau uku sannan ya sauka ba. To idan mutum ya gama wannan addu'ar, zai je Marwa. Tsakanin Safa da Marwa akwai wani guri da aka sanya ainihin haske na fitilu kore. Tsakanin waɗannan haske na fitilu ɗin na da suke kore, to ana so mutum ya yi sassarfa ko ya gudu. Idan ya tashi daga Safa ya je kan Marwa, ya yi shauɗi na farko kenan. Sannan in ya hau kan Marwa ɗin, zai fuskanci ainihin alƙibla, ya yi addu'an nan da irin addu'ar da aka ambata a baya. Sannan ya sake dawowa Safa. Daga Safa zuwa Marwa mutum ya yi ɗaya.
Daga Marwa ya sake komawa Safa, yayi na biyu. To haka za a yi sau bakwai. Amma abin da ke faruwa shine wasu mutane idan suka hau kan dutsen Safa suna ɗaga hannayensu kamar yadda muka ambata, kamar mai yin sallah. Wannan kuskure ne. Kawai sai ka ɗaga hannayenka kamar mai addu'a, ka yi addu'arka: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, zuwa ƙarshe. Sannan kuma in kai sau ɗaya, ka roƙi Allah buƙatunka gaba ɗaya. Sannan kuma ka sake yin addu'o'in karo na biyu. Sannan ka yi addu'o'inka, ka nemi buƙatunka a wajen Allah. Sannan kuma ka sake yin na uku, ka yi addu'o'inka, sannan kuma za ka je kan Marwa. Daidai kuma inda ake so a yi sassarfa shine wajen al'alamain al'akhdarain, wasu alamomi guda biyu, ƙwayaye ne na fitila da aka sanya da suke da kalar kore, aka sanya su don mutum ya yi sassarfa tsakaninsu. Saboda haka kuskure ne mutum ya ce gaba ɗaya daga kan Safa har zuwa kan Marwa zai gudu ko kuma zai yi sassarfa. Wannan kuskure ne. Idan aka yi haka, an wahalar da kai ba tare da amfani ba, ba tare da fa'ida ba, hakanan kuma ba lada za a samu akan wannan aiki ba. Su mata kuma idan aka zo wajen da ake sassarfa, ana so su yi tafiyarsu a hankali, saboda hukunce-hukunce na mata akwai inda ya ɗan sha bamban da ainihin hukunce-hukunce na maza. Saboda haka kada mata su ga maza suna gudu ko kuma suna sassarfa, su kuma su ce za su bi su. A ba haka ake yi ba. Iya daidai wajen mata ba sa sassarfa, su yi tafiyansu a hankali. Hakanan kuma wanda yake tare da mata shi ma an ɗauke masa. Idan kana tare da wasu mata da kai ne muharraminsu, kana tafiya tare da su, kai ne jagoransu, kai ma in ka zo daidai wajen da ake sassarfa ɗin, ka yi tafiyarka a hankali don ku samu ku tafi tare. To saboda haka iya daidai inda ake sassarfa shine wajen da muka yi bayani, ba kamar yadda da yawa daga cikin mutane suke yi ba. Sannan kuma mutane suna yin kuskuren fahimta wajen ƙirga wato zagaye ko kuma shauɗi na sa'ayi ɗin. Yadda muka ambata, daga Safa zuwa Marwa kayi ɗaya kenan, daga Marwa ka sake komawa Safa kayi na biyu kenan. Saɓanin fahimtar wasu da suke cewa in ka tashi daga Safa ka je Marwa ka sake dawowa Safa sannan za ka yi wato waɗari na farko. A'a, ba haka ba ne ba, wannan kuskure ne. To saboda haka a maimakon su yi zagaye sau bakwai sai ka ga sun yi sau 13 ko kuma sau 14, wanda wannan baya cikin addini, ƙari ne kan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar. Sannan kuma yana daga cikin kurakuran da wasu mutane suke yi, suna keɓanta wasu addu'o'i a kowane waɗari, a kowane zagaye akwai addu'a na musamman da suke yi, wanda waɗannan addu'o'in bai zo a cikin littafin Allah ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai karantar da su a cikin wato hadisansa ba. Saboda haka mutum ya ƙayyade kansa, mutum ya ɗaure kansa ya yi wasu addu'o'in da ba a sa shi ba, wannan ma zai iya lalata wa mutum aikinsa, kuma muna fatan Allah ya gyara mana ayyukanmu. Saboda haka bai zo cikin littafi cewa za a keɓanta kowane shauɗi da addu'a ba. Sannan yana daga cikin kurakuran da wasu alhazai suke yi. Za ka ga mutum gashi da ƙarfinsa, maji ƙarfi ne, amma kuma in an zo sa'ayi ba zai yi sa'ayi da kansa ba, sai ya hau kan keke ya ce a tura shi, don shi yana da kuɗi da zai iya biya. Wannan ba daidai ba ne ba. Idan kana da ƙarfi ka yi tafiya a hankali. Idan kuma kana daga cikin masu uzuri, to wannan dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke maka yin tafiya ɗin, sai ka hau kan keke a tura ka. Amma mutum yana da ƙarfi, yana da iko, zai iya tafiya, sannan kuma ya hau wato keke ana tura shi, wannan ba daidai ba ne ba. To saboda haka mutane su kiyaye wannan, saboda kada mutum ya zo alhali ya hau kan keke ɗin ya gama sa'ayi alhali ba shi da ladan masu sa'ayi. Sannan kuma yana daga cikin kurakuran da ake yi wajen sa'ayi, Wasu suna yin sa'ayi na nafila bayan sun yi sa'ayi na farilla, wato ko na aikin haji ko na umara, sai ka ga mutum yana yin sa'ayi na farilla yana ƙiyasi akan ɗawafi. Tunda ɗawafi akwai na farilla akwai na nafila, to su ma sai suke ƙiyasin sa'ayi akan ɗawafi. Ba haka ba ne ba. Ɗawafi hadisai ne ingantattu su ne suke nuna cewa mutum zai iya yin ɗawafi na nafila bayan ka sauke farali, ka yi ɗawafin umara ko kuma ka yi ɗawafin aikin haji. Idan kana da rarar lokaci za ka yi ta yin ɗawafi ne amma na nafila. In ka yi zagaye bakwai, ka je ka yi ainihin rakata a tawaf, raka'a biyu na ɗawafi, wato a bayan makamu Ibrahim idan hakan ya samu. Idan kuma hakan ya bai samu ba, ko ina a cikin masallaci sai ka yi ainihin raka'a biyu ɗinka. Wannan ɗawafi ne an ba da dama. Amma wajen sa'ayi malamai suka ce ba a yin sa'ayi na nafila sai dai wanda yake na farilla, saboda ba a ƙiyasi, ba a addini da ƙiyasi na wato na a ainihin wanda babu nassi a kansa. Duk ƙiyasin da mutum zai yi, ya yi ƙiyasi mai nassi, saboda ƙiyasin da bai zo da nassi ba, ƙiyasin kuma ba shi da i'tibar, wato malamai ba sa kula da shi. Saboda haka malamai suke cewa ba a yin sa'ayi na nafila, ba a yin sa'ayi na nafila. Abin da zai sa ka gane cewa mutane suna yin sa'ayi na nafila shine cewa sau da dama ba ranar da ake tawaful ifada ba, za ka ga mutane suna yin sa'ayi da kayan gida, wanda hakan ba a yin haka, ba daidai ba ne ba mutum ya yi sa'ayi da kayan gida saboda yana sa'ayin nafila ne. Abinda malamai suka faɗa, suka ce kuma suka rubuta cikin littattafai, ɗawafi ne kawai ake yin sa na nafila, ba a yin ainihin sa'ayi na nafila. Kuma kamar yadda malamai suke bayani, shi ma ɗawafi ɗin idan ka zo na nafila ɗin ka yawaita shi ya fi akan ka yi ta yin nafilfili idan kai baƙo ne. Wanda yake mazauna, wato mazauni garin Makka, shine aka ba shi dama wato ya yi ta yin nafilfili a cikin Almasjidul Haram, kuma hakan ya fi masa lada. Amma kai da kake bako, ka shigo garin Makka ne, to mafi kyau a gare ka shine ka yawaita ainihin ɗawafi, wannan zai fi baka lada akan ainihin wato yin nafilfili. Amma shi sa'ayi yadda aka faɗa ba a yi masa na nafila sai dai na farilla, wato na aikin umara kenan idan tamattu'i za ka yi, wato sannan kuma idan kirani za ka yi, shi ma za ka yi na hajji da na umara a lokaci guda. Sannan idan ifradi za ka yi, za ka iya gabatar da na ainihin wajibi, wato na haji kenan, kafin a zo ranar 10 ga wata. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.